ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana gamdakatar ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, yau 14 ko 15? Eh? To yau muna 16, 17? To shi yasa ake cewa bi shugabanci. Ni sanarwar sarkin musulmi ita za ku riƙa faɗa mun kanta nake. Eh? To a kanta nake ta sarkin musulmi. Don bai yiwuwa kowa da kwanan watan shi. Ba za ta taɓa yiwuwa ba. To mu ɗauka yau muna ranar 17 ga watan huɗu, watan Rabi'ul Akhir, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447 kenan ko? Wanda yau ɗin ita ce ranar 8, haka ne? 8 ga watan 10 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To ƴan uwa, idan ba a manta ba, muna darasi kenan na 114 ko 15? 115. Ba na gaba a zuwa ko ina da wuri ɗaya ake. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abin da muke yi. Al'umman nan tana buƙatar karatu na musamman akan fahimtar meye manzon, waye manzon Allah, kuma menene son annabi. Kiɗa da rawa shine son annabi koko bin sa da yi masa biyayya? Akwai buƙatar wannan sosai. Allah ya gyara zuciyarmu. Abubuwa kaman guda ɗaya zuwa biyu wanda a gurguje daga su zan wuce. Abin da ya cancance mu kullum shine adalci kamar yadda Allah ya umarce mu. Duk wanda ya saurari sauti na, ni ne na fi kowa yin kakkausan murya da aka ƙarawa al'umma kuɗin aikin hajji, kuma na soki wannan gwamnati cewa gwamnatin da ta ci zaɓe da sunan musulunci a ce kuma an tsananta wa al'umma akan aikin hajji, abin bai yi daidai ba. Mun ci gaba da kira lokaci bayan lokaci. A shekaran jiya mun samu sanarwa, kowa ya gani baro-baro, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin a rage kuɗin aikin hajji. Tunda ya yi abin da ya dace, ya kamata kuma ya masa addu'a, tunda mu ba siyasa muke yi ba. Abin da muke addini muke yi. In mutum ya yi ba daidai ba, mu faɗa abin da aka yi ba daidai ba ne kuma bai mana ba. In kuma abin da aka yi daidai ne kuma mu ce an yi daidai, mu yi masa addu'a Allah ya ba shi ikon dogewa. Don haka abin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi na kula da addini, na rage kuɗin aikin hajji don sauƙaƙa wa musulmi sauke wannan farali, to muna roƙon Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wannan ya zama wani mataki na dawowarsa akan hanya addini. Abin da yawa al'ummar musulmi na sauƙaƙa musu kuɗin aikin hajji, babu ko shakka muna godiya, babu ko shakka in mutum ya yi daidai za mu yaba masa. To muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bai hana gobe in yi wata hanya kuma a ɓaro masa, amma yanzu da ya yi daidai kuma mun yaba masa, ko muna masa addu'a da fata alkhairi. Allah ya dawwamar da shi akan kyautata.
Da al'umma, wallahi za mu fito mu ce a zaɓe shi. Na taɓa faɗa mana wannan, na ce lokacin 'Yar'Adua wata adawa ne da shi, iyayi na kada ya zama shugaban ƙasa, amma da ya zama shugaban ƙasa ya fara alkhairi, sai na dawo nashi saboda ban ƙulla. To haka ya kamata. Muna ganewa, idan mutum yana alkhairi kamara masa baya. Akwai abin da aka yi a ƙasar nan, Allah ya taimake mu, abinci ya sauko. Kuma dalilin sakowan abinci, shugaban ƙasa ya ba da dama an shigo da abinci, abinci ya wadata. A wannan gaba ma muna wa shugaban ƙasa Bola Tinubu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, dan saboda Allah an samu sauƙi, abinci ya sako ƙasa, illa dai kuɗi ne ba a samu sosai, su ma in Allah ya yarda za su fito. Amma dai abin da nake cewa, abinci ya me, idan da biyu ya haɗu, ba kuɗi ba abinci, akwai matsala. To amma Allah ya taimake mu akan da ya baya, tsakani ga Allah an samu sauƙi. To bai dace ba an yi ba daidai ba mu faɗa, an yi daidai mu ƙi faɗa, to ya zama mun zama kamar ƙuda kenan, ba mu sauka sai akan ƙazanta. Kuma ba haka ya kamata mai siffa mai da'awa ta zama ba. Idan mutum ya yi alkhairi a yi masa addu'a, in ya yi kuskure a yi masa nasiha. To Allah ya saka shugaban ƙasar alkhairi. Kuma ina ba da misali da mataimakinsa Kashim Shettima. Kowa ya je da muka kwashe da shi a mimbarin nan a lokacin da ya ɗan taɓa musulunci ko? To wannan karan kuma ya ba musulunci kariya. Lokacin da Kashim Shettima ya wakilci Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ya saurari Kashim Shettima zai ce, Alhaji Kashim Shettima, Allah ya maka albarka. Ya yi maganganu masu ma'ana, ya yi maganganu na kare darajar Najeriya, ya kare darajar musulmin Najeriya, sannan ya kare darajar Falasɗinawa, ya yi magana da ta faranta mana rai. Da wannan muke roƙon Allah, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun ji daɗin abin da ya faɗa, kuma ya nuna shi musulmi ne a idon duniya, kuma ya nuna yana goyon bayan 'yan uwansa musulmi Falasɗinawa a idon duniya. Da wannan muke wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ya bashi sabati akan irin wannan. Kuma mun ji maganan da yawa 'yan PENGASSAN, PENGASSAN ƙungiyan direbobi ko wane ne, wayanda ake dai kusan ka ce haɗa kai da su ana ɗanɗana mana azaba. Ko ba haka ba? A ba za mu faɗi gaskiya ba? Ai ana ɗanɗana mana, sai Allah ta'ala dalilin addu'a mu Allah ya kawo Dangote, sai ya murtsike, sai bi ta kansa ya wuce. Mu idan Dangote man shi zai zama arha, talaka ya samu sauƙi, Allah ya taimake shi a kansu. Akwai ba haka ba? Yawa, mataimakin shugaban ƙasa ya wa PENGASSAN nasiha. PENGASSAN, ba ku fi ƙarfin Najeriya ba, kuma ba ku fi ƙarfin 'yan Najeriya ba, saboda maslaha ku ku kaɗan ba za a tsoma al'umma cikin fitina ba. Allah ya saka wa mataimakin shugaban ƙasa da alheri. Su kuma PENGASSAN, Allah ya sa su gane abinda Dangoten ya yi, Allah ya saka mai da alheri. Malam fa mu in za a samu sauƙi a nan muke, ko ba haka ba? A'a, dalilin shigan mu uku fa, tun da mai yayi sama har yanzu ba mu dawo cikin hayyacin mu ba. Ba shine matsalar ba? Yawwa, shi yasa a nan kuka ji na ce kafin mu zaɓi wannan shugaban ƙasan da ke mulki yanzu, na ce sai yayi abu uku. Sai na ga abinci ya sako raɓa-raɓa, shi kuma ba na siyasa ba fa, na gaskiya da gaskiya. Abu na biyu, sai an dawo da subsidy, ko ba haka ba? Abu na uku, sai mun ga an daina kashe mutanenmu, dan ba mu ga dalilin da zai sa ana kashe mutanenmu a arewa, waɗancan na zaune lafiya. Ban ga dalili ba, ban fahimce shi ba gaskiya. Kuma duk bayanin da zaka min da wuya in gane. In dai kai ne shugaban ƙasa ka iya tsara can wurin, mu ma nan kai me? Duka ƙasa ce guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya. Jama'a muna gane wannan? Wannan sharuɗa uku da kuka gana sa, in dai an cin masu, to ni ma zan zaɓa in goyi baya. Illa dai suna da ɗan kama da wahala, amma dai Allah ya ba da iko a cin musu. To ka ji matsayinmu kenan, kuma ba ma ɓoye matsayinmu. Abu na gaba, ina so zan yi kira na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutane suna ganin mutuncin gwamnan Kano, suna ganin darajar shi, kuma suna ganin alfanunsa. Amma gwamna yi ƙoƙari ya duba cabinet ɗinsa ko waɗanda suke biye da shi. Akwai waɗanda suke fitowa suna aibata ahlus sunna a cikin tafiyar 'yan Kwankwasiyya. Mu kuma mu ahlus sunna ne, muna son gwamna kuma muna mara mashi baya. Idan muka ji ana zagin mu, ana zagin iyayenmu, ai kaga baya muka yi.
A cikin tafiyar Kwankwasiya akwai manyan malamanmu, malamai ne na ahalus sunna, amma da su ake tafiya. Ana ganewa? Wasu in na kama suna an san su. Akwai malaman addini, akwai jagorori, akwai al'ummanmu. Ba kaɗai 'yan izala suka zaɓi Abba Kabir Yusuf ba, gwamnan Kano. Ba kaɗai 'yan ɗariƙa suka zaɓe shi ba, ba 'yan wata ƙungiya suka zaɓe ba. Gwamna ya sani cewa shi na kowa ne kuma na al'umma ne gaba ɗaya, kuma yana wakilta al'umma ne gaba ɗaya. Don haka kada ya yarda wasu su zurma shi, suna bi suna zage-zage cewa ko da 'yan izala ba su zaɓa ba. A'a, ko ƙwarorin kiristan da ke zama a Kano, gwamna na buƙatar ƙuri'arsu. Ko ba haka ba? Don haka kada wani ya zurma gwamna. Wannan kira ne zuwa ga gwamna. Mun yi ƙoƙarin samun shi mu gaya mai ta wata hanya, abin ya ci tira. To wannan saƙon yana saurin zuwa, na san zai ji. Da haka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu ahlus sunna muna ƙaunarka, muna son ka, muna mara maka baya, muna goya maka baya akan alkhairin da kake yi. To kada a haɗa ka faɗa da ahlus sunna, domin kai mutum ne mai adalci. Na san wannan saƙon zai kai ta yadda ake so, kuma insha Allahu za a fahimta. Daga ƙarshe dai ina ga shine abu na ƙarshe, waɗannan masu fitowa suna kiran sunan shugabanninmu, musamman Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, cewa ko Balalau ya tsaya takara kaza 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 kaza. Ba mu so mu yi dogon magana. Muna fata ku tsaya, rigima in ta malamai ce a yi ta ta malamai. Kada ku shigo abin da ba zai daɗi ba. Idan kana so kada a zagi ubanka, kar ka zagi uban wani. An gane karatu? Yawa, magana ba ta da tsawo. Muna fata masu wannan magana su kiyaye. Mu Sheikh Abdullahi Balalau uba ne gare mu, shugaba ne gare mu, jagora ne. Idan an taɓa shi ba ma jin daɗi. An fahimta? Amma mukan ba da bashi, idan an biya sai ta wuce, in ba a biya ba fa sai mu karɓa. Allah ya sa kun gane. Yawwa, an fahimci karatun ko in fayyace shi? Karatun ya fito? Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, wasu ne ke maganganu, eh, amma suna yi suna nokewa. Mu 'yan izala ne, mu ne 'yan izala. Bari in maimaita, mu ne 'yan izala, mu ne ahalus sunna, mu ne salafiya, mu ne wahabiyawa, mu ne muhammadawa, mu ke tsaye kan addini. Ba ma jin kunya mu ce mu wahabiyawa ne. Allah ka tashe mu a tutar wahabiyawa. Ba ma kunyar mu ce mu ‘yan izala ne. Allah ka tashe mu cikin ‘yan izala. Ba ma kunyar mu ce mu mabiyan sahabbai ne. Allah ya tashe mu tare da sahabbai. Ba ma kunya mu ce mu salafiya ne. Allah ya tashe mu tare da masu aqidar salafus salih. Don haka ba ɓoye-ɓoye muke ba. ‘Yan izala ne mu, ‘yan izala ne mu. In aure muka zo nema, in baka ba mu don muna izala ka bari, muna da mata a izala. Ko ba ka ba? A to malam, ko dama da ake ƙwace mata, masu ƙwace mata ai sun tuba sun ciji yatsa. Eh, wannan lokacin ku ne gata malam. Waya ƙwace mutum mata. Yanzu ka ƙwace mata ba sai in kai ka kotu ba, in casa ka a kotu. Ko ba haka ba? Ka dawo min da matata, ka je ka yi aƙida kan yi tawa, ka yi bid'a kan yi sunna, ina ruwanka da matata? To wannan lokacin da aka ya wuce. Eh, tilka ummatun qad khalat. Mu yanzu namu daban ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To kaji, duk wanda baya jin magana za mu aika mai sako daidai da shi. Muna magana akan abin da ya shafi wato sanin waye Annabi Muhammad. Sai muka tsaya daga cikin hanyoyin da ake ganewa, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi min al-intisarat. Daga cikin abubuwan da Allah ya ƙarfafi manzanmu da shi min al-intisarati, na cin nasarori, na samun nasara. Wa muka minan nas, ko Allah zai kare ka daga mutane. Jama'a muna fahimta? Wallahi akwai abubuwan da ni kaina na san ba ni na kare kaina ba, Allah ya kare. Eh? Wasu abubuwan yau in na kalle su, na kalli waɗanda suke yi, wallahi sai in ƙara cewa Allah kai ne Allah. Jama'a an fahimta? Malumanmu Allah yake ba su kariya. Amma yanzu a Najeriya in baka misali, Fadilatu Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Sheikh Kabiru Gombe, wato kura tun kina karama sunan ke me? Ana ganewa? A cikin satin nan Sheikh Kabiru Gombe ya zo wajena a Fafe, daga shi sai mutum ɗaya, ba tare da an sani ba. Ina so in ce malam kafin ka zo ka ɗan sa face mask, ba mu so a gane ka. Eh, muka ɗan shiga daji, wani ɗan gefen daji. Kafin mu bar inda muke tsaye bakin hanya, sama da mutum 10 sun gane shi. Wasu sun wuce a mashin sun tsaya sun zo sun gaida malam. Wasu sun wuce a mota sun tsaya sun zo sun gaida malam. Wasu yara a gefe, abin da ya bani mamaki, yara ne 'yan bola da carbinsu a wuya, amma da suka hango Sheikh Kabiru Gombe suka taso daga wajen taron bolan nasu suka zo suka gaida malam. Allah shiga fata malam. Ana gane wannan ko? Allah ya sa su zama Ahlus sunna. Me wannan yake gwada maka? Waɗannan bayan Allah ba irin tuggun da ba a yi musu ba Allah ya tsare su. Ba irin abin da ba a ƙulla ba Allah ya tsare su. Idan kana wa Allah aiki, Allah shi zai baka kariya. Eh? Kai dai ka san yau a ce misali mai neman a ce Sheikh Kabiru Gombe ya mutu, ai Allah yawa da shi. Ko ba haka ba? Ya riga ya makale masa a wuya. Ya tsaya musa inda ba sa zato. Idan za ku tuba ku bar bid'a kawai ku tuba ku dawo a tafi tare. Ko ba haka ba? Wannan ita ce. Don haka ya jama'a, abubuwa ne kamar guda biyu, mu ce uku. Idan kana neman kariya Allah, ya zama zuciyarka a fes take, baka neman kowa da sharri. Bai yiwa kana neman mutane da sharri kai kuma ka zauna lafiya, ƙarya ne wallahi. Zuciyarka ta zama fes, ba hasada, ba hikidu, ba gaba, zuciyarka tana son kowa da alheri. Wannan matakalar farko kenan. Matakala ta biyu, ka zamanto kana addu'a Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ka tashi tsakar dare ka gaya wa Allah, Allah ka kare ni, ba mai iya kare ni sai kai ya Allah. Wannan shine abu na biyu. A faɗi na uku ko a bashi? Sai abu na uku, yawan sadaka. Kada ka rena sadakan, amma ka yawaita sadaka. Idan ka yawaita sadaka, za ka samu kariya daga wurin Allah. Domin sadaka ta ƙima sari a su'i, tana kare bawa daga faɗawa bala'i. Ana ganewa? Yawwa, wannan fa'ida na ba ku ita kyauta, ba sai kun ba da kokobo. Amma in kuka tattaro wani abu ba ka nufin kowa da sharri. Abu na biyu, ka tashi tsakar dare ka ce Allah ka tsare ni. Abu na uku, ka ci gaba da yin sadaka. Malam, sai dai a baka sai mala'ikan mutuwa ya zo. Ba yadda aka iya da kai, sai dai mala'ikan mutuwa wallahi. Ana gane wannan ko? Yawwa. Allah ka gyara zuciyarmu. To manzon mu Annabi Muhammad, Allah ta'ala ya ƙarfafe shi da nasarori da yake ci wurare daban-daban a fagen da'awa, a kariya daga mutane. An gane ko? Wa min al-mahabbati fi qulubi atba'ihi, da kuma abin da Allah ya sanya wa manzon Allah na soyayya a cikin zukatan mabiyansa. Kada ya zama ko ƴaƴanka ne sun fi tsoronka fiye da soyayyarka, a'a, su fi ƙaunarka fiye da tsoronka. Mun gane magana? To shi manzon mu Annabi Muhammad ya samu cikakken soyayya A cikin zukatan mabiyansa, shine fi qulubi atba'ihi. Fa kullu zalika mimma yaziduna, haka ne ko? Yazidu imanana billahi azza wa jalla wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Yana daga cikin abin da yake ƙara mana imani da Allah da imani da manzon Allah. Allah ya ba annabi nasara a yaƙin Badar da yaƙoƙa daban-daban. Allah ya kare manzon Allah daga sharrin masu sharri. Mutum ya zo ya ɗaga takobi, annabi na kwance, zai sarawa annabi, ya ce man yamna'uka minni, wa zai hana ni in sare ka? Annabi ya ce Allah ne. Aka waye gari takobi ya kubce ya dawo hannun manzon Allah. Eh? Wani an zauna an yi contract da shi a gindin ɗakin Ka'aba, za a ɗauki nauyin iyalinsa da komi da komi, an ba shi kwangilar zuwa ya kashe manzon Allah. Tunda aka shirya tuggu za a kashe annabi, malam, duk wanda ya bi hanya annabi sai an shirya tuggun kashe shi. Kowaye, in dai hanya annabi ka bi, sai an shirya ma tuggu. Ya za a yi a tuntsurar da kai? Waɗanda suke kashe malamai ko suke kashe masu wa'azi, abin da ba su sani ba, idan Allah ya tashi wani sai a ce gara na da. An lura? Yanzu lokacin da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ‘yan bid'a da mushrikai sun san Allah zai kawo Sheikh Tijjani Guruntum? Sun san Allah zai kawo Sheikh Murtala Asada? Sun san Allah zai kawo Dr. Idris Abdulaziz? Sun san Allah zai kawo irin su Asadus Sunnah? Ai kaga lokacin waɗannan ba su ma ɗaga an ji su ba. Ana kashe Sheikh Ja'far sai wasu matasa suka ɗaga, su kuma aka fara jin su. Yanzu ana cewa gara ma Sheikh Ja'far ɗin ya fi sauƙi sauƙi a kansu. Ana ganewa? Lokacin da aka kashe Sheikh Albani, Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya tashi wasu a ƙarƙashinsa. Ba za fa a daina da'awa ba, ba za kuma a daina gwagwarmaya ba. Idan za ku tuba ku dawo sunna, ku tuba ku dawo sunna. Ba a rijista. Mu izala ba wai baka ake ba, zo a baka izala a wannan ɗariƙa ke yan damfara su ke baka ka ba da sadaka, amma mu izala ba a baka, kawai shigowa kake, kuma idan ka shigo ba wanda ya fika a ciki. Yawwa, duka neman yadda Allah yake. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka daga cikin abubuwan da suke ƙara mana imani, nasarorin da Allah ya ba annabi da kariya daga mutane da yadda Allah ya sa ƙaunar manzan Allah a zukatan mabiyansa. Kama qala Allahu azza wa jalla, kama yadda Allah ya ce, am lam ya'rifu rasulahum, shin wai ba su san manzon su ba ne? Basu gane annabi Muhammadu ba ne? Fahum lahu munkirun, suke musu. Delegate aka tura daga Makka su je Madina su faɗa wa Yahudawa siffar annabi, aji shi ne annabin da aka turo ko ba shi ba ne. Bayan sun yi fatawa aka ce su je su jira a inuwa. Suka gama jira, Yahudawan nan suka ce tunda mutanen nan da suka zo jahilai ne, kuma annabin nan da suka faɗa haka yake sifatan, ya cika siffofi, ku ce musu ba shi ba ne. Idan kuka ce shi ne fa, to fa mun samu matsala. Wurinmu suke zuwa neman abubuwa, yanzu shikenan ta yanke. Ai kun gane magana? Suka ce ai ba shi ba ne. Ai ko mushrikan Makka suka koma aka ci gaba da adawa, aka ci gaba da yi. To amma Allah bai daga manzansa ba, Allah bai bashi nasara ba. Abu nawa aka shirya mai Allah ya tuntsurar? Suna da yawa ko? To ka zama na manzan Allah, ka zama na Allah. Am lam yarifu rasulahum, shin ba su san manzansu ba ne suke inkari? To kaji, illa dai kawai soyayyar manzan Allah ba hauragiya bace, ba hayaniya bace. Wai mutum ya fito yana tsima, an zagi annabi, an zagi annabi, wallahi in ba wani abu ba. Ka duba jahili, kai annabin ma baka san shi ba, ya hana baka bari ba, ya ba da umarni baka bi ba, addinin ma ba ruwanka da shi, baka ma san meye zagin annabi ba, ka zo kana tsima, wiwi ka sha ko me? Eh, wai sai ga mutum yana karma wai an taba annabi. A ina? A karatu ne kawai ake yi. Idan ba ku gane ba, ku zauna a biya maku. Ba shi ne ba? Ku zauna a biya maku, ku kwantar da hankali ku gane karatu. Faɗan da ake yi ana kare Allah da manzansa, ku kuna kare shehunnai.
Duk maganar da suke yi ta mu'ujiza ta so suke su nuna girman waliyai da girman shehunnansu. Ce to yanzu daga annabi fa sai shehunnai. Ko ba haka ba? Iyakan magana kenan. Amma maganganun da ake aya fili suke. A fili suke. Allah ya gyara zuciyarmu. Fa ma'rifatuhu, sanin manzon Allah annabi Muhammad, tujibul imana bihi wa tasdiqu. Wannan yana wajabta wa bawa ya imani da shi kuma ya gaskata shi. Ku lura, yayi imani da shi kuma ya gaskata shi. Ɗazu nake sauraron wani mutum mai son zuciya, mai son kai a cikin 'yan ɗariƙa, wai yana cewa hadisi mai rauni wanda ya ɗaga daraja annabi shi ya fi masa hadisi ingantacce wanda ya taɓa daraja annabi. Ni kuma ina cewa wallahi billahi tallahi babu ingantaccen hadisi guda ɗaya da ya taɓa daraja annabi. Kawai baka gane ba, baka gane tauhidi ba, ba ka da aƙida. Idan ba rashin aƙida ba, ingantaccen magana da ta fito daga bakin manzon Allah kuma ta dawo ta ci mutuncin manzon Allah, malam baka san shi yasa idan baka da ilimin fanni ka je ka nemi ilimin fanni, ka tambayi malaman hadisi. Man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi wal gara'ib. Wanda ya magana akan fannin da ba nashi ba, abin da bai sani ba, zai zo da abin mamaki. Idan ka ce hadisin da bai inganta ba, mu ɗauka maudu'i. Malaman hadisi suka ce maudu'i fa huwa al-kadhibul mukhtaliqu ala rasulillah, shine ƙaryar da aka ƙaga aka ƙirƙiro aka jingina wa annabi. Yanzu idan mutum yawa annabi ƙarya, me matsayinsa? Dan wuta ne. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nari, ranar lahira ya nemi wurin zaman sa wuta. Ba a yi wa annabi ƙarya ko da darajarsa ake so a ɗaga. Kai ba ka da wata ƙarya da za ka yi don ka ƙara wa annabi daraja, ba ka isa ba. Duk darajar da annabi yake nema Allah ya bashi. Allah ta'ala yake cewa nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Har Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana kan ɗabi'a ta ƙwarai, ɗabi'a mai kyau. Duk duniya ba a taɓa yin ɗan da ya kai annabi kyakkyawan ɗabi'a ba, babu, sai dai ya bi bayan annabi. Waye wanke shi? Allah. Waye ba shi? Allah. Waye daga darajarsa? Allah. Annabi Muhammad shi ne Allah ya Isra'i da Miraji da shi, aka tara mai annabawa ya ba su sallah. Shi yasa ake ce mishi sayyidul anbiya'i wa imamil mursalina, limamin manzanni. Aka tara annabawa kakaf, annabi ya ba su sallah, limamin manzanni. Waye ba shi wannan daraja? Shi yasa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ta'ala ya ce wa iz akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sai da Allah ya fara da manzon mu annabi Muhammad. Lokacin da zai ambato ulul azmi, Allah ya ce wa annabi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Ka yi haƙuri kamar yadda ma'abota azama manya masu daraja cikin manzanni suka yi haƙuri. Su wane ne su? Su ne Allah ya faɗa cikin wa iz akhadna mithaqahum wa minka wa min nuhin har zuwa ƙarshe. Su ne ulul azmi din ai. Don haka annabi ba ya da buƙatar a yi ƙarya don a daga darajar shi. Ƙaryar ce ake ƙoƙarin kore masa, ake ƙoƙarin kakkaɓe masa. Su kuma 'yan damfara, 'yan ɗariƙu, idan ba ƙaryar suka yi ba ba su cin abinci. Yanzu dai akwai wanda ya nemo sanda ya ce wai sandar annabi ce, yana nan yana jiƙa wa ƙatti suna shan ruwan yana samun kuɗi. To ya zai so ka ɓata mashi abinci?
Shi ne wanda ya sake ƙarya ya ce wai gashi, wai yana da gashin annabi. Ka rasa inda ya samo gashin annabi. Eh, maƙaryaci da rawani. Ina ruwanmu da rawaninka in kai ƙarya sunanka me? Maƙaryaci kawai. Ko da ka sa rawani. Yawwa, wato ko da bandir guda ka naɗe a kanka, in kai ƙarya za mu aje bandir guda, kai kuma mu kalle ka a matsayin maƙaryaci. Maƙaryaci kawai maƙaryaci ne. A to kaji, a to ba maƙaryacin ba ne? Ƙarya yake bai da gashin annabi. Haka kuma ƙarya yake bai da wata sanda ta annabi. Wanda aka samu da sanda ta annabi Muhammad, ita ma ba doguwa ba, usayya ce. Usayya tasgiri ne na asa, shine khadiminsa Anas dan Malik, wanda ya wa annabi hidima shekara 10. Yana ba ko bayi annabi zai shiga, Anas yana kawo mai buta har bakin bayi. Idan ba matan annabi ba, ba wanda ya fi Anas sanin annabi. Anas dan Malik, wa qad awsa an yudfana bi usayyatin kanat ma'ahu. Yayi wasiya cewa wannan yar sandar karama ta annabi ce, in na mutu abin ne ni tare da ita. Wanda ya aiki gidan annabi a matsayin shi na ɗan Madina, yaro ɗan Madina, tasowa gidan annabi, idan ya ce yana da sanda annabi, ai mun yadda. Amma malam kana Najeriya a Kano, ka ce wai akwai sandar annabi tare da kai. Kai, ɗan ɗariƙa akwai ƙarya, ɗan bidiya akwai ƙarya, ba wani sanda annabi, ƙarya yake yi. Wato ba ƙaryar ba ce, wato ya bari mana a girmama kai a daina ƙarya. Yawwa, ko mu matasa muna ga mun girmi ƙarya bare kai. A'a, aba ka ji karatun yadda yake. Kawai a bari. Anas dan Malik ya ce na san sirrorin manzon Allah wanda ko matansa ba su sani ba. Me yasa ya sani? Dan ya zauna gidan annabi. Kai a ina ka zauna? Wanda sai an dan biya ma umara ka je lokaci bayan lokaci, kuma duk mutane suka ƙyale ka aka baka sandar annabi. Kai yanzu a ce ga sandar annabi, karamar rigima za a kanta. Eh? In dai ta tabbata bi isnadin sahihi cewa sandar annabi ce, wallahi in duk duniyan nan sun hini ƙarfi, sai inda ƙarfi na ya ƙare, sai dai ni a banni da ita. Ah, to sanda annabi ce fa, ni kuma na annabi ne, ni na fi kowa cancanta a barin aji. Ko ba haka ba? Kowa ba kan shi sani ba, amma duka larabawan nan duk su ƙyale ma. To saboda me? Kyau ka fi su ko imani? To wannan ce ƙaryar da ake fitowa da ita, ba sa so a yi, kuma sai an faɗa. La gyara zuciyarmu. Don haka nan sanin annabi zai sa wato yana ƙara maka imani da kuma gaskata shi. Allah ta'ala ya ce qul inna ma a'izukum bi wahida, ka ce ina muku wa'azi da abu ɗaya, ai bi khaslatin wahidatin, da ainihin ɗabi'a guda. Abinda ake so ku yi shine an taqumu lillahi, ku tsayu ga Allah, masna kuna bibiyu, wa furada, ko da in kai ɗaya ne tsayawa Allah, in ku biyu ne ku tsayawa Allah, summa tatafakkaru, ku tsaya ku yi tunani kan wannan addini, ku yi tunani kan wannan manzo naku annabi Muhammad. Allah ya ce ma bi sahibikum min jinnatin, ai wannan mutumi naku, wannan da kuke gani sahibin naku ba ya da tabuwa, ba dai annabi ba. Eh, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ce game da ni'imar da Allah ya ma na alqur'ani, kai ba mahaukaci ba ne. Eh, in huwa illa nadhirun lakum, mai gargaɗi ne a gare ku, baina yaday azabin shadid, wato nan gaba yana muku gargaɗin azaba mai tsanani wanda za ta zo nan gaba idan ba a bi Allah ba. Eh, waɗanda suke da littafi ku duba mana nan, kamar nawa ya koɗe. An fahimta? In ban karanta daidai ba sai a dawo da fa dirasatu siratin nabawiyya, haka ne? Karanta tarihin manzon Allah. Ana karanta tarihin annabi a nan masallacin? To waye mai karatun tarihin ne? Malam Jamilu ko? Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Ku dage ku zo ku saurari tarihin annabi, tarihi na gaskiya wajen malaman sunna. Muna roƙon Allah ya saka Malam Jamilu da alkhairi. Darasi na tarihin wato annabi Muhammad wal mu'jizatu, da kuma mu'jiza. Ana ganewa? Akwai littafi na nan sunan shi Mu'jizatur Rasul. Ɗalibin ilimi ya karanta shi, Mu'jizatur Rasul, saboda kar ka faɗa hannun yan one chance.
'Yan damfara. Ko haka ba? Yawwa, ka san mu na Abuja aka ce one chance, sai dai mu ci Allah ya tsare mu. An fahimta ko? Rashin karatun sira shi ke sa a kawo maka maganar gashin annabi da maganar sandar annabi, kuma ƙarya ake yi. Kun lura? Yawwa, Allah ya sa ya kiyaye. Sanin tarihin annabi da mu'jiza, sai aka ce wa dala'ilu ko? Me a gaban shi? Wa dalailun nubuwa, abin da ne zato kenan, da ainihin alamu da suke nuna annabtaka. Akwai abin da annabi kada yake yi, su ne dalailun nubuwa. Abubuwan da na farko zuwa da wahayi. Lokacin da Musailama ya ce shi ma zai gwada sa'a, ya kwashe lafiya? A'a, to aka ce da shi da Amru dan As, abokin shi arne, arne da arne. Ya ce me aka saukan masahibinku fi hadhihi al-awina, dan tsakanin nan me aka saukan wa annabinku? Ya ce laqad unzilat alaihi suratun wajizatun baliga. Arne ne yake ba da shaida, ce kai, duk da dai na kin imani da shi, amma kwanan nan an saukan masa sura gajera mai cike da hikima, mai cike da balaga. Musailama ya ce dan karanto min inji. Amru dan As arne ne amma ya karanta Qur'ani a wancan lokaci. Ya karanta mishi wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ba ita bace Imamu Shafi'i ya ce law ma anzalallahu ala khalqihi ghayra hadhihi sura lakafatu, da Allah bai saukar wa halittunsa ba sai wal asri, da ta ishe su rayuwa. Shine ai fiqhun kenan, fahimtar me Allah ya faɗa. Nan take Musailama ya ɗan yi jim. Eh, ka san shi ɗan damfara sai ya nemo rikici yake zuwa nemo dalili. Sai ce laqad unzila alayya al'ana mithluha, ni ma yanzu nan an ban wahayi irin ta. Amr dan sai ce dan karanta mun. Sai ya fara karanta ya wabar ya wabar innama anti udhunanun wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Sai Amru dan As ya ce wallahi innaka ta'lamu anni a'lamu annaka kadhibun. Fada, wato fada ne arne da arne. Yace wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake. An lura? Yanzu wanda yake da awa annabi ne shi arne dan uwan shi ya fara ƙaryata shi, ai an gama. Ko ba haka ba? Amma manzon mu annabi Muhammad ba a taba zama a wani matsayin da annabi ya kasa tabbatar da shi annabi ba ne. Duk yadda aka buga sai annabi ya fita da nasara. Shine intisarat da muka ji a baya. Ko a ina ne, idan aya ake so a kawo annabi zai kawo, idan dalili ake so a kawo annabi zai kawo, in mu'jiza za a gwada annabi zai gwada, duk abin da ake so. Sai dai kuma sai wanda Allah ya shirya, domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. An lura? Amma wannan dalili shi yasa Abu Talib da ya ƙi yadda da annabi, ba wai ya ƙi yadda da annabi dan bai yadda annabi ba ne, a'a ya yadda annabi ne. Jama'a kuna ganewa? Ya yadda annabi ne. Yace wa laqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Yace wallahi tunda na san ka mai gaskiya ne kai, kuma ka kasance amintacce. Ba yadda za a yi ba kai wa mutane ƙarya ba kai wa Allah ƙarya ba, ka zo kai wa Allah ƙarya bai yiwuwa. Yace laulal malamatu wal masabbabatan, ba domin zargi ba da zagi, kar a kalle ni dattijo na shiga addinin yaro, dan shi a wurin shi annabi yaro ne, shekara 40 fa, amma da yake can an ba shekarun baya yana kiran addinin annabi wa addinin yara. Yace ba dan zargi ba, ba dan kada a mun gori ba da zagi ba, da ka sami lawajattani samhan an dini Muhammad, da ka same ni mai sauƙi wurin mika mai wuya. Shi yasa ya taimaki annabi wurare da yawa, shi ma kuma annabi ya taimake shi, tunda ya tabbata ingantaccen hadisi Abu Talib za a ciro shi daga wuta a bar iyakacin idan sawu, amma kwakwalwarsa na ta farfasa saboda bala'in azabar wuta. Kai fa aqida abu guda ne, wanda fa bai yi imani da Allah ba, bai faɗi la ilaha illallah da waɗannan ƙa'ida uku ba fa sai ya shiga wuta. Na farko dai sai an samu i'tiqadun fil qalbi, a zuciyarka ka yadda, in baka yadda ba to munafiki ne kai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, Kaga da baki suke faɗa kenan. To wannan shine annifaqul itiqadi. Kamar yadda mai littafin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na shi Abdurrahman ibn Nasir Sa'adi ya fayyace bambancin wato munafunci kala biyu. To dole a samu itiqadun fil qalbi, zuciyarka ta yarda cewa Allah shi ɗaya ne kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sannan a samu nutuqun bil lisani, ka faɗa da baki. Kawai ka yarda a zuciya bai maida ka musulmi, sai ka faɗa a baki. Ana ganewa? Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, ku faɗa. Allah ya ce ku faɗa, to da haka ka faɗa. Shine itiqadun wato abin nan nutuqun bil lisan. Na uku shine me? Amalun bil jawarihi ko bil jinan, kai aiki daga banni, aga kana sallah, aga kana haji da sauransu. Yawwa, kar a ce wani tashi kai sallah, ka ce ai kai kayi salatin da bashi ma kake bin Allah. Dan dariƙa cikin faira, mutum ya zauna yana jan carbi, a je a yi sallar jam'i, a yi azahar bashi, a yi la'asar bashi, wane ya baka je sallah ba? Ya ce ina, a yi salatin da na yi dole ma sai na ɗan yi sabo don in dawo baya, tunda na zarce aljannan dan a ɗan yi balance. Wato tsakani ga Allah fa, wannan maganganu da kake ji a Kano ba fa za a daina yin su ba sai Sheikh Lawal Triumph ya daina karanta Jawahirul Ma'ani. In ne yana karanta Jawahirul Ma'ani, ah, wai don Allah kuna da littafi ba ku karantar ba, wani ya taimake ku yana karantarwa, ya kamata a yi faɗa? Muna kiran 'yan ɗariƙa, don Allah ku zo ku karanta littafan Ibn Taymiyyah, don Allah ku karanta wa mabiyanku littafan Ibn Qayyim, don Allah duk littafin da muke da shi. Kai nan Najeriya ma akwai littafin malamin mu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa, yayi al-aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Don Allah ku ɗauka ku karanta littafin ku, an taimake ku an biya muku, sai ya zama fitina. To idan 'yan ɗariƙa suna so Sheikh Lawal Triumph ya daina karanta Jawahirul Ma'ani, su su zo su karanta, kuma su buɗe layi a kira a yi tambaya. Eh, a yi tambaya a kan shehu, ko ba haka ba? Yawwa, a yi tambaya. Allah ya sa a samu jarumin ɗan ɗariƙa. Allah ka sa a samu ɗan ɗariƙa jarumi wanda zai riƙa karantar da Jawahirul Ma'ani. Eh, Jawahirul Ma'ani, Allah ya sa a samu wanda zai yi. Eh, suna yi za mu koma gefe. To kaji abin zai daɗi kuwa. Eh, sai dai a riƙa me. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka karanta tarihin manzan Allah wa ma'rifatu sharafi nasabihi, da sanin ɗaukakan nasaba annabi, wa akhlaqihi, da ɗabi'unsa, wa hadaihi, da karantarwarsa, min a'zami asbabi yau wa ziyaratul iman. Na kore babu komai a wurin. Wato min a'zami asbabi ziyaratul iman, yana daga cikin mafi girman sabubba da suke ƙara bawa imani, ka san tsarkin nasaban manzan Allah. Shi yasa annabi ya ce a cikin nasabarsa babu wani abin da aka yi ba na aure ba. Tun daga kan mahaifinsa aure ya haife shi, mahaifin mahaifinsa aure ya haife shi, kakan kaka, haka dai har zuwa annabi Adam. Babu inda aka haifi annabi wani ya shigo cikin nasabar annabi da wani nau'in maguzanci, wallahi babu. Babu. Nasaba mafi tsarki ita ce nasabar annabi Muhammad. To kai ƙoƙari ka san waye manzon Allah ɗin, ka san shi. Ya kamata mu ƙara in dai ba sauri kuke ba, muna da lokaci. Wa mimma yatarabba bihi al-imanu fi qulubi shababi sahwa, daga cikin abin da yake renon imani a cikin zukatan matasan gwagwarmaya, dirasatu mahasinil islami, karanta kyawawan ɗabi'u na musulunci da kyawawan abubuwa na musulunci. In dai ana bayanin musulunci to za a musulunta. Shi yasa yanzu aka ce the fastest growing religion in America is Islam. The fastest growing religion in England shine Islam. Kai, in Europe entirely, musulunci, musulunci ikon Allah. Mu kuma a nan Najeriya musulunci yana ta cinye yankin Igbo.
Ana ta musulunta a yankin Ibo. Dan ma dai Allah ya jarabce mu da bakar rowa, ba ma iya kai wani tallafi. Marowata ne mu mala. Yanzu taron nan namu ba ma iya zuwa can mu jibga wani uba uban masallaci. Ba za mu iya ba. Taron nan namu ba ma iya wata santa. Ba za mu iya ba. In dai muna so mu yi, ba za mu yi ba. Amma me munafunci ya mana tsatsa a zuciya, in an faɗa kuma ka ce ba haka ba, to an faɗa ɗin, ka yi abin da za ka yi. Ba gaskiya ka faɗa ba. A'a, duk abin da aka kawo na cigaban musulunci sai wani ya don kwafe shi. Ni tunda ba ni na kawo ba a bari. Ko wani ɗan gari ne haji jahili, wani ba ɗan gari ba zuwa yayi, ni duniyar ma zuwa ne, kuma barin ta zan yi. Kai ka zauna. Eh? Kai ka zauna. Ai ba abin da ya min daɗi irin wata rana da aka yi gori, ina jin nan wuraren a dai nan yankin ne ba nesa ba. Wani ya ce ma wani, kai ba bako ba ne, ya matsa mai, kai fa bako ne, ka zo garin nan ka samu kuɗi, ka yi kaza. Sai ce gaskiya ne, kai ma ai bakon safe ne ya sauƙi na marici. Ko ba haka ba? Kun gane karatu? Yawwa, kawai ya riga shi zuwa ne da shekara 5 ko shekara 7 ko 10. Bakon safe ne ya sauƙi na yamma. Duk ɗaya ne, inna kullum fiya. Jama'a, gwagwarmaya ta hanyar faɗin alkhairan musulunci. Ku duba mutanen Madina, wa ka taɓa jin ya ma wani gori? ‘Yan Makka suka taso gaba ɗaya suka dawo ina? Madina. Daga ciki hada manzon Allah. A lokacin da mutanen Madina suka yi maganganu, annabi yana ta ba mutanen Makka raƙumi 300, tumaki kaza, yana ta ba su. Suka koma gefe suka ce yanzu kuɗi ya zo, annabi ya manta da mu, ya koma ba ‘yan uwan shi. Labari ya kai wa annabi, wasu sahabbai ‘yan makaransa ya ɓaci suka biyo annabi. Annabi ya ce je ku zauna, ban gayyace ku ba, ku banni da ‘yan uwana, ni da su ne maganar. Annabi ya je ya zauna da mutanen Madina, ya ce ban same ku ba a ɓace, kuna kafirci da shirka, Allah ya shirye da ku dalili na. Suka ce tabbas haka ne ya Rasulallah, kuma Allah da manzo suka cancanta su yi mana gori. Annabi ya ce ban same ku wannan garin yana Yasriba, ba komai ciki sai talauci, dalili na Allah ya kawo arziki da haɓakar. Suka ce haka ne ya Rasulallah. Annabi ya ta kawo masu. Daga baya sai annabi ya ce kuma kuna iya ce min ashe ban zo muku ba ɗaridan sharidan faridan, ni kaɗai an koro ni. Suka ce wane mu? Mutan Madina sai suka fashe da kuka, ce mu annabi ya fi ƙarfin mai masa gori, na tare da annabi ya fi ƙarfin mai masa gori. Annabi ya ce to ku saurara, ina ba wasu mutane waɗanda ban ba wasu na fi ƙauna, na fi yadda da su, na fi yadda da imaninsu, amma sai in bar su ban ba su ba, in ba wanda nake lallashi. Yanzu suna ba su tumaki da raƙuma da kuɗi su koma Makka, ku kuma za ku koma da annabi, ko su tafi da ni, ku ku koma da raƙuma. Suka ce mun yadda da annabi a matsayin kasanmu. Muna ganewa? Don haka da ka ji mutum yana gorin gari ka san jahili. Wallahi jama'a. Eh? Yawwa, malam, tun lokacin Obasanjo nake garin nan fa. Inda yana so ni ma ban canci mai unguwa ba. A constitution shekara nawa ke zama ɗan gari? Eh? To bare mafi yawan ƴaƴana sama da yaro 20 a garin nan na haife shi. Sama da yaro 20 duk nan na haife su. Duk cibiyarsu tana nan. Yaya? Yanzu waɗannan yaran da muke haihuwa, kai ka isa ka ce musu ba 'yan gari ba? Ka isa? Ai 'yan gari ne. Shi yasa ma nake zuwa haife su a asibiti, dan a ba su takardan a asibitin tsakiyar gari aka haife su, wato 'yan Abuja ne na gaske. Ana ganewa ai, 'yan Abuja na gaske. Eh. Wani lokaci mun je gida, mun je can Kaduna da yara aka yi sallah, kwana ɗaya ban dawo ba, sati ban dawo ba. Sai ɗaya daga cikin yara, wannan ya ɗan zagaye yana so sa kai, wannan ya zagaye. Sai ɗaya ce mun, baba, yaushe za mu koma gida? Na ce, ka zo nan dan ubanka, nan ne garin.
Wai yaushe za mu koma garinmu? Na canan dai garinmu. Sai ɗaya ya ce, baba nan ba titi. Kalma da wai nan babu titi. Yaro ya saba yawa Maitama. Wai nan babu titi. Yaranmu nan gaba ba yadda aka iya da su. An gane ai, iyayenmu zuwa suka yi Kaduna. Zuwa suka yi, amma da yake ni an yi sa'a na aka haifan, ƙarya kake kace ni ba ɗan Kaduna ba ne. Ƙarya kake wallahi. Yawwa, ɗan Kaduna ne ni gyangen, kuma ƙaramar hukumar tsakiyar gari. Gyangen ɗan Kaduna ne ni, kallon da kyau. Ina iya tsayawa takarar gwamna ko takarar ciyama ko abin da na ga dama. Ni na tsani mai gorin gari. Na tsani mutum, na san jahili ne wawa. Kai da Allah ya taimake ka da mu, mu zo a haɗa ƙarfi a yi ƙarfi, kuma kana mana gori. Wai wannan ka, to ka yi gorin mana, mu ma mu ma gori. A kawai a yi gori kawai. Ai ba a haka, jahilci ne. Ka zo na zo kawai a ci gaba a haka. Inna akramakum inda Allah taqakum. Magana ake ta imani. Magana ake ta addini. Ba wai wane ɗan gari ba ne, wane baƙo ne, wane, a'a, duniya kowa baƙo ne. Eh, in ka ce ni baƙo ne, in tambaye ka ya muke da raɓa wajen bakunta. In ka san raɓa. Nan gaba 'ya'yan da muka haifa a nan, Allah na iya sa su hijira su koma wani gari. Ba haka ba ne? Iyayenmu zuwa suka yi Kaduna, mu kuma mun zo nan. Yawwa, da haka nake cin mutane da ku kiyaye ni. Nan gaba ni kaɗai yana iya kada kai zaɓi. Ko ba haka ba? A to kai ko gida ƙuri'a sama da 50 a gida ɗaya. Ai dole ka bi na hankali. Dole a yi sallama da ni a jira a gida. Ko ba haka ba? A'a. Wai ana musulunci kana gori har yanzu baka waye ba. Matasan gwagwarmaya. Idza tadabbara ko? Idza tadabbara al-abdu mahasin al-islami, idan bawa ya je yayi tunani ya lura da kyawawan ɗabi'un musulunci, wa alima annahu dinullahi al-khalid, ya san cewa musulunci addinin Allah ne dawwamamme, allazi irtadahu lil bashariyyati, wanda Allah ya amince mutane su yi, ko ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha, har lokacin da Allah zai gaje ƙasa da wanda yake da ƙasa din. To daga nan haka ne ko? Zadahu iman ko? Zada imanuhu billahi azza wa jalla wa bi rasulihi, imaninsa da Allah zai karu. Wannan shafin ya dai kodi amma labas. Izdada ko? Izdada imanuhu billahi azza wa jalla wa bi rasulihi, imaninsa da Allah zai karu. Jama'a muna ganewa? Abinda zai ƙara wa bawa imani, idan ka kalli musulunci da duk abin da musulunci ya zo da shi mai kyau ne, babu abu ɗaya da musulunci ya zo da shi mara kyau, babu shi. In an ce ka kawo, ba za ka iya kawowa ba. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin mutanen da suka musulunta. Ina da wani littafi, amma kar wanda ya zo aro. Mata 100 da suka musulunta da dalilin musuluntarsu. Mata 100 da suka musulunta. Daga ciki na ga akwai wanda ta yi wani bayani, yana na a jaridu. Ta ce, "How plane crash brought me to Islam." Dalilin haɗarin jirgin sama ya sa ta wani bincike har abin ya kai ta ga musulunta. Shine ta rubutu ta ce, "How plane crash brought me to Islam." Eh, wannan da yaran ku ne na mulkin mallaka. Eh, an lura ta yi bayanai na ƙaruwa. Wannan kuma halayyan mutum. Idan kuna yin halin ƙwarai ya ku matasa, an ɗauke ka aikin gyaran AC ba kai cuta ba, an ɗauke ka mason ba kai cuta ba, an ɗauke ka tayila ba kai cuta ba, an ɗauke ka inda aka ɗauke ka ba kai ha'inci ba. A ce me yasa kake mutumin kirki, ka ce musulunci ya koya mun. Wannan ita ce mafi girman da'awa da za ka yi. Amma tayila cuta, tayila cuta, electrician cuta, mason cuta, kowane ɓangare, mai walda, mai wannan, mai wannan, duk wanda ka kira. Kai, Sheikh Aminu Daurawa, Allah ya saka mai da alkhairi, yace idan kana so ka san halin 'yan Najeriya, to ka fara ginin gida.
Tun daga masu diga za a auna ce za a yi ma kafa biyu, ka zo ka ga an yi kafa ɗaya da rabi, ya ce ai baka gane ba ne, wurin da tudu da kwari. Ko ba haka ba? Baka gane ba ne. A tsallake masu diga a zo masu fara kai a maja. Wallahi jama'a, da za mu yi halin musulunci, mutane da yawa za su musulunta da yawa. Shi yasa aka tambaya Annabi, ayyul kasabi atyabu, wani arziki ne yafi daɗin ci, yafi zama halal? Annabi ya ce amalin rajuli biyadihi, mutum ya aiki da hannunsa. Babu kuɗin da yafi zama halal duniya irin aikin da kai da hannunka ka samu wannan kuɗin. Aka tambayi Annabi summa ayi, daga nan sai me? Yace bai'in mabrur, kasuwanci kubutacce. Yanzu mutum nawa ne mai sana'a hannu wanda yake cin halal? An kira fulamba, abin da zai gyara famfon da matsalar ruwan bai wuce 2,000 ba, sai ya lissafin 20,000, ka ba shi kuɗi ya siyo, ya je wuni don ya nuna maka ya sha wuya kafin ya dawo. Ba haka halinmu yake ba? Kana ce ba mu sani ba. In za ka gyara kawai kai me? Wani fulamba fa aka samu, gida aka bashi ya zauna. Irin ana gida ya ce a bashi uncompleted building ya ɗan zauna. Aka bashi ya zauna da shi da matarsa da 'ya'yansa ne yake zama cikin rufin asiri. Mai gidan ya tambaye shi me sana'a ka, ya ce shi aikin fulamba yake. Sai mai gidan ya ce to in an zo wajen fulamba zan baka aiki. Da aka zo fulamba sai ya bashi aikin piping. Kafin a je plumbing din fa a ɗan saka pipe pipe na za a fito da su, ya kawo lissafi. Da ya kawo lissafi aka ga kuɗin, shi kawai abin da zai yi aikin shi nashi kaɗai ce 100,000 ko 80,000 haka ya faɗa. Idan da mutum ne mai hankali sai ce a ni ma wannan an zo inda zan samu lada, ka dai siyo kaya ni kuma maka me. Hal jaza'ul ihsani, ko ba haka ba? Da aka ce to mai kaya sai ya karɓi, mai gida ya karɓi takardar ya je siyo kayan da kansa, sai da ya samu ragin wajen 150,000 ya masa a ringizo. Wanda ya taimake shi da wurin kwanciya shi da iyalinsa, amma ya cuce shi. Wannan ya sa ya samu kaman me yake cewa shakka akan mutumin nan. Da ya zo ya bincike sai ya gane mutumin ana zuwa ana sayan yashinsa a wajen mutumin. Da wulbaro za a zo ya auna yashi ya sayar da karɓi kuɗi ya sa aljihu. In mai gida ya kawo dutse zai riƙa sayar da dutse. Wayannan mutanen wai su suke cewa shugabanni sun lalace, wai shugabanni barayi. Kai ba barawo ba ne? Me kai? Ba barawon ba ne kai? Ko waɗanda kake ji suna ihun gwagwarmaya, a ɗau ƙasa a ba su ka gani, a ɗau ƙasar a ba su, za ka sha mamaki, za ka yi mamaki. Idan gwagwarmaya ne ka kai Adams Oshiomhole, ba su ne 'yan zanga-zanga ba, shi ne comrade ba da ya fanjama cikin daloli, ka sake jin shi, ina kwamarancin duk ya tafi, shi kadai ne, duka sauran ina suke? Ko ba ba? A nan gaban mu aka yi. Kawai kai dai kana hayaniya a kira ka a sallame ka, iyakarta. Kai ma ɗan gina ka hayaniya a baka naka, ka ɗan tada kai ba ya ce ɗan yi haƙuri, yanzu me kake so? Kai ga mota, ga kujerar umara, sai ka zauna. Ka yi ƙoƙari, muna son matasa masu ƙoƙari irin. Idan kuɗin suka ƙare sai a dawo kuma gwagwarmaya. Annabi ya ce ta isa abdud dinar, bawan kuɗi. Annabi ya ce ya lalace, ya yi asara. In uɗiya radiya, in an bashi yadda ya ji daɗi, wa in lam yuta, in ba a bashi ba sakita, sai ya fushi ta magana, an yi za a yi, an yi za a yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Kyawawan halaye na musulunci idan muka riƙe su, ina mai tabbatar ma bawa zai ƙara imani. Allah ta'ala ya ce inna dina inda Allahi, addini yardadde a wurin Allah shine mai musulunci. Musulunci, ka duba yadda ake musulunta. Yanzu a tambaye ka da Usama bin Laden da Dr. Zakir Naik, wa ya fi amfanin musulunci? Magana ta saboda Allah. Eh? Akwai wani matashi da yake shiga daji ana ta musulunta, wani soja, tsohon soja, wani wane ne Ashaka? Yawwa, wani Malam Adam Ashaka. Yana da ƙoƙari, yana ta shiga daji yana dawa ana musulunta. Illa dai matsalar shi dai wani lokaci baya bincike, sai ya taɓaro malamai maganganu. Shi ne kawai matsalar shi, yana buƙatar natsuwa.
Amma yana ƙoƙari, idan kana ƙoƙari za mu yi ba ƙoƙarinka. Amma yana da kyau kuma ka riƙa riƙe bakinka, duk abin da ya zo ka yi bincike, ka samu cikakken bayani kafin ka fito ka yi magana. An lura, musulunci ne at-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Amma wallahi ina yaba masa waɗanda suke shiga irin wannan ƙungiyar. Idan ka ji tana neman taimako ka bayar. NPD, akwai wata ƙungiya na Abuja, NPD, Muslim Professionals in Da'awa, sai su shiga daji da'awa, mutum sama da 2,000 su musulunta. Ƙaramar magana ce? Idan wannan ƙungiya ta fito tana son taimako za a da'awa, ka ba da naka a yi da kai. In ka samu hali ka je a yi da kai, ba don komai ba don ka samu alherin musuluntarwa. Ofishinsu ko? To Allah ya saka musu da alkhairi. Malam, duk wanda yake wa musulunci aiki, muna roƙo Allah ya taimake shi. Addini na gaskiya shine musulunci. Matsalar da muka samu, musulunci baya da 'yan talla, baya da me? 'Yan talla. Yanzu misali Shakau da mutanensu, a kawo mutum a yanka shi ana Allahu Akbar, wanda baya musulunci me zai ɗauka? Musulunci ya ce a yaka. Har yau wasu kiristoci suna kallon 'yan Boko Haram wai musulmi suke wakilta, alhali musulmi sun fi cutatuwa da Boko Haram fiye da Kirista. Musulunci ya fi cutatuwa da Boko Haram fiye da Kiristanci, domin mu waɗanda suke wa'azi irin su Dr. Zakir da ire-irensu, irin su Sheikh Mabera. Wannan Sheikh Mabera, Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa alkhairi. Akwai ire-irensa waɗanda suke comparative religion, akwai matasa da suka taso, duka muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya taimake su, Allah ya hore musu ƙarfin da za su yi da'awa. Waɗannan mutane da suke comparative religion, suke tattaunawa da wanda ba musulmi ba, suna nuna musu mahasinul Islam, ana musulunta, sun fi amfani akan wanda zai tada yaƙi. Ana ganewa? Kuma yaƙin da baka shirya ba, ka je ka tono yaƙi, an biyo ka, ka ɓoye cikin duwatsu, dama baka shirya ba ka fara, ai baka shirya ba yi. Yanzu kuɗin da Usama ya kashe a wajen rigima da America, tun da multibillionaire ne, wallahi da makarantu aka gina a Afghanistan na zamani da na addini, da kaga inda musulunci zashi, da ƙasashen Turai, da sai ka cinye su cikin mai ruwan sanyi. Akwai wani makwabci na, wani Alhaji, shi yake gaya mana wannan, yayi zaman America, ya ce wata rana, ranan wata Juma'a, liman yana huɗu ba inda masallacin da suke Juma'a haya suka kama, kamar ka kama hayar shago ne, kamar ka kama hayar shago. Yace nan muka kama muna sallar Juma'a, wasu na yin tafiya awa ɗaya, awa ɗaya da rabi kafin su zo mu haɗu mu Juma'a, tunda ba mu da yawa musulman. Yace liman yana cikin huɗu ba, sai wani ya zo wucewa da hula haka da guntun wando, ya sa kambas, ya bar gashi irin dai mun san dai yake ni ga yake ta kome. Ya zo ya wuce, ya dawo irin "Guys, what are you doing?" Irin yana tambaya, "Wanda kuke yi, guys?" Wai liman ne guys. Ya tako cikin masallaci da takalminsa, ya zo ya zauna, ya zauna ya saurari liman. Daga ƙarshe ya ce wa liman, "I want to join you guys." Wai liman ne guys. Me zai yi? Me zai bayar? Ya abin yake? Aka ce mai kawai ga yadda abin yake. Yanzu wannan mutumin yana cikin waɗanda suke wa'azi. Allah kawai ya kawo shi. Ya zo ya shiga masallaci, ba wanda ya tsangwame shi, ba wanda ya ce guntun wando ka sa, a'a kai kai gashin yan iska, duk ba wanda ya zagaye. Idan za mu yi halin musulunci sai a musulunta, idan za mu yi halin ƙwarai sai a gane. Jama'a, mun fahimci abin? Musuluncin nan bai samu 'yan talla ba, ba a tallata shi. Matasa, kun yi boko, ku zo ku riƙa yin program a Facebook. Ka tambayi wannan, wanda ya tambaye ka, a ba da amsa menene musulunci, me musulunci ya ce game da makwabci. Ku yi da Turanci, ku yi da Hausa. Amma ba abin da kuke yi sai TikTok da kallon 'yan mata, aikin banza. 'Yan mata, ka auri huɗu man ka huta, ka wuce wurin. Sai kun ka je leƙe-leƙe, ka auri huɗu a wuce wurin, ka kama aikin gaban ka. Ita mace, bari ga muku wani sirri. Kun ga mace, ba a ƙura mace, ba a ƙura soyayyen mace ko son mace a zuciyar namiji ba ya da ƙarshe, la huɗu da lahu. Idan yau ka auri mata huɗu, ka zaɓa irin wanda kake so, kana fitowa gida sallah zaka gamu da wanda kake so.
Canjawa za ka yi? An jima ka sace ganin wanda kake so, idan baka haƙura ba hauka cewa za ka yi. Ko ba haka ba? Kawai abu guda ne, ba dai kana da shi ba. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya gama ce ta burge shi, menene ya koma wurin iyalinsa, fa innal buda'a wahida. Ka aje wannan ka kama aikin gabanka. Turancin da kuka koya bai da amfani in ba ku tallata musulunci. Inna dina inda Allahi. Kun tallata musulunci, an san musuluncin, an gane musulunci. Yanzu wannan matashin shi wannan Adam Ashaka da yake shiga daji ba ƙoƙari ba ne? Bai buƙatar tallafi? Yana buƙata. Duk wanda ya ga zai iya, ku taimakai. Waɗannan fulanin da suke kashe mutane, don Allah idan an je an koya musu musulunci, wannan masifa ba za ta rage ba? Ba za mu iya gina musu makarantu ba? Eh? Dr. Ahmad Gumi sai da ya mallaki makaranta ɗaya tana da ɗalibi sama da ɗalibi 2,000. A dajin yake musu makaranta. Nakan ce akwai maganar da ba za ta faɗu ba ne, saboda kada wani magulmaci ya je ya ce an ce. Yawwa, kallon da kyau. Gowa gaba. Amma wallahi akwai maganganu masu muhimmanci. Amma barin mana jirwaye. Wani daga cikin mutanen nan, mutanen daji, ya ce babu abin da ke masa baƙin ciki a duniya irin yadda rayuwar shi ta koma. Ko da yaushe yana saba da bindiga, yana yawo da bindiga, ya ce yana baƙin cikin wannan rayuwa. Amma ya ce wallahi in bai da bindigan nan kwana ɗaya zuwa za a yi shi ma a kashe shi. Da haka yana riƙe da bindigan nan ne akan ita ce ran shi. Yanzu ya ce damuwarsa, ya ce ‘ya'yan nan nashi haka za su tashi ba addini ba boko sai kashe-kashe. Wannan abu na mai bakin ciki, in za a taimakai ko ‘ya'yan a kwashe mai a kai cikin gari su san addini. Ya yadda a kwashe ‘ya'yansa a kai cikin gari. Wannan matsalar da aka cinno mana fitinan nan, wallahi da za mu ba a hankali da hikima muna iya maganin abu. Amma ana ce mutane abu a hankali, wani yana cewa a kafsa yaƙi, shi kuma yana zaune a garin su birni ne fa, yana birni yana yaƙi. To ka zo a je mana. Wai jami'an tsaro ba da gaske suke ba, sai dai ka ce manyan, amma sojojinmu da gaske suke. Akwai abin da ya fi da gaske mutum ya je daji a kashe shi? Akwai abin da ya fi ranka daɗi? Mutum ya je yaƙi an kashe shi, ka ce ba da gaske yake ba. To tunda ba da gaske yake ba, kai ka je ka yi. Ko ba gaba? Ka je ka yi. Mu a wurinmu jami'an tsaronmu da gaske suke yi, kuma suna ƙoƙarin su, mun san akwai kurakurai, kuma ba dole ne mu zo nan mu faɗi kurakuran ba, ai ba abin da ya dace kenan. Don haka yau idan da za a samu masu yi don Allah, duk inda aka san riga Fulani a je a kafa makaranta, a aje musu malamai, a ci gaba da ba su karatun boko da na addini, in Allah ya da wannan fitina za a wayi gari sun daina. Ba ga Fulanin nan ba suna karatun Qur'ani, wani karatun ma mai tajwidi, wani kuma alaramma ne gangaren alaramman allo cikin Fulanin ga su nan. Ai ba ka da maƙiyi duniya irin jahilci. Kuma abin da aka ba su da shi shine me? Jahilci. A nan share Sheikh Azamfari Allah ya saka masa alkhairi. Duk wata ni mala yake aika ina kai albashin wani bawan Allah, wani Malam Mu'azu ya rasu. Malam Mu'azu Share, gari na nan daga Fafe sai wasu ƙauyuka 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 sai Share. Sharen gari ne na Kwaro. An san Kwaro ai. Su suka fi yawa, su ne shugabannin garin, gefe guda kuma Fulani. Wannan Malam Mu'azu Allah ya ji kansa da rahama. Bawan Allah nan ya tsaya tsayin daka kamar ya san kwanakinsa ba su da tsayi. Ya koyar da addini a wannan garin, hada cikin wannan ƙabilar Kwaro akwai almajiransa da yanzu su ne malaman, su ne limamai. Yaransa da ya koyar yanzu daga mai digiri sai yanzu wayannan zaka ba shi bindiga, za su kashe wani. Ya ba da karatu, ni ake ba naira 20,000 duk wata in bashi, 10,000 ta nan 10,000, haka nake ɓantalo albashin. Wani lokaci ya zo ya karɓi 10,000, bayan kwana biyu uku in ɗayan ya biya sake zuwa karɓi 10,000. Hannan fafe yake iske ni. Ka je ka ga almajiransa yadda suka yi nisa a ilimi, suka zama limamai khutaba. Yaran da ya koyar suna ƙananan sun zama limamai masu huɗuba. Waɗanda suke ba da 10,000 nan ba su ceto al'umma ba. 10,000 goma suke ba da mutum biyu, ana ba shi albashi. Ni da kai ne muka yi sai surutu wurin mai shayi, ba haka muke yi ba.
Yanzu idan za mu iya haɗa kuɗinmu, munafunci ba zai shigo ba. Mu ɗauki malami 10, kowane mu tura shi riga Fulani. Duk wata mu riƙa biyan shi. Ko da ba mu gani ba, a samu shekara 10, sai ka ga aikin da za mu yi musulunci wallahi. Amma me cewa ake kawai ai ta yaƙi, ai ta yaƙi, yaƙi bai da alheri. Annabi ya ce kada kai fatan yaƙi. Yaƙi ba alheri ba ne ko ta ina. Duk yadda kake ganin kana da galaba, kana da ƙarfi, kar kai fatan yaƙi. Tunda annabi ya ce kar kai fata, to kada kai fatan yaƙi. Yaƙi bai da alheri. Wani ya ce wai yanzu in aka ce a yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda wanda aka kashe wa iyaye, aka ƙwace wa dukiya, yanzu me za a yi da su? Ai duk inda aka yi yaƙi an riga an samu damages, ƙarshe dai a sulhu ake ƙarewa. Ba a yi a Sudan ba, a Najeriya ba a yaƙin Biyafara ba, ba a kashe sama da mutum miliyan nawa ba, daga ƙarshe a me aka ƙare? Duk wani fitina in ya taso, ƙarshe ina ake sauka? Dole canza a. Kuma duk yayin da aka zo aka ce wani an cutar da kai, ka yi haƙuri. Ai an riga an zo ƙarshe. Wanda ya riga ya mutu zai dawo? Sai mutum ya ce maka ai babu sulhu sai fitina ko? To a ci gaba mu gani inda za a. Shekara dai 13 muke bana da wannan abun wasa-wasa, shekara 13 kenan. Eh? Soja da magazin ɗaya, ɗan ta'adda da magazin sun fi 20 a ƙirjin shi. Soja magazin ɗaya in ta ƙare ruga da gudu, shi kuma ɗan ta'adda magazin 20. Ka daina cika baki kana ce ayi kaza, kana zaune a gidanka. Yanzu ina nan ba birni nake ba, da na tashi karatun nan zan je in zauna cikin birni bacci, amma ina cewa ƴan daji ku ci gaba da faɗa. Ba haka maganan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk mai imani baya fatan a kashe koda kaza babu haƙƙi. Amma wasu fitintunun sun riga sun faru. Allah ya gyara zuciyarmu. Muna kira ga waɗanda Allah ya ba su hali su ɗaunoyin malamai, a tura su rugagen Fulani, a tura su ƙauyuka, a tura su wuraren da za a karantar da mutane addini. Idan fa al'umma ba a fitar da ita daga cikin duhu ba fa, to fa akwai matsala. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, wanda ya riki wani musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, a lahira yana cikin masu asara. To dan haka wannan ita ce gaba da za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.